وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba, wannan shine zaman mu na 73, majalisun mu na 73. Wanda idan ba a manta ba, muna karatu a littafin jana'iz. Jana'iza, muna karanta littafin da ya shafi maganar jana'iza, abin da ya shafi al'amura da ake yi wa mamaci a lokacin da mutum ya gama rayuwarsa ta duniya, ya ƙare, ya mutu, to rayuwa yanzu ta zo ƙarshe, ya gama duk abin da zai yi a duniya. Saura ya je wajen Ubangiji ya haɗu da sakamakonsa. Idan alkhairi ya gabatar a rayuwarsa, shikenan alkhairin zai gani, shi zai mora. Idan kuma ya gabatar da akasin haka, Allah ya kiyaye mu ya tsare mu, wannan akasin da ya abubuwan da ka aikata a rayuwarka su zaka je ka tarar tun daga lokacin da aka zara ranka, ko tun lokacin da aka zo zarar ranka, har lokacin da ka bar duniya ka tafi barzak, aka kai ka kabari, aka binne ka. To daga nan kuma duk abin da kake a rayuwarka, to zaka ga tun ran da zaka mutu zaka gano abin da kake yi daidai ne ko ba daidai ba ne. Hadisi dogo a cikin Sunan Abi Dawud da yake cewa manzon Allah sai ya ce idan bawa ya zo barin duniya, to mala'iku in rahama ne za su nuna mashi kuma makomarsa da abin da yake aikatawa. In alkhairi ne, zai yi burin alkhairi, ya so Allah, Allah ya sa ‘yan uwana, ‘ya'yana su zanto a kai, sai ya ta buri. To sai ya ce, Allah a bani dama in gaya wa ‘yan uwana lalle wannan abin da muke yi su tsaya su ci gaba da yi. Sai a ce a'a, ka bar su, su ma za su zo, su ma za su zo. Idan kuma sharri ne, to nan ma sai hankalinsa ya tashi, ya ce, ya Allah, a bani dama in gaya wa ‘yan uwana wannan abin ba daidai ba ne ba, hanyar da muke ba daidai ba ne, bari in gaya musu. Su ma sai a ce a'a, ka bar su, tasu za ta kawo su, za su zo su ma. To yanzu a duniya babu abin da ya fi illa irin kai ta rayuwa. Kaga dai na farko, idan kana rayuwa a duniya, mintuna suna tafiya, awanni suna tafiya, kwanuka suna tafiya, satuttuka, shekaru. To in akan bata kake, kai tunaninka wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, a tsammaninka daidai kake, akan daidai kake. To kaga baka buƙatar a mai wa'azi, domin kai a gurinka daidai kake. Wanda baya daidai shine yake tsammanin a mai nasiha ko a mai wa'azi, amma kai a gurinka daidai kake. To ya za a yi ma a mai wa'azi ka ji? Ai ba ma za ka yadda ba, saboda kai ka ɗauka daidai kake, to kuma alhalin ba daidai kake ba. Ko kuma a'a, wanda ka san ba daidai kake ba, na san ba daidai nake ba, mun san ba daidai muke ba, amma to mu daina mana. Iya yadda za mu yi mu yaƙi zuciyarmu wajen nisanta saɓon Allah. In ayyukanka yawan ƙarya ne, to sai ka rage. Menene ma to ribar ƙaryar, me amfaninta? Babu, sai ka bari. Idan aikinka sata kake, ɓarawo ne kai, sai ka daina. Domin illolin in ka cire shirka, wannan haƙƙin Allah ne ai subhanahu wataala. To a babin haƙƙi na ‘yan adam, sata na farko, in ka ɗauke wa mutum abu sai ya ji ransa ya ɓaci. Yanzu a nan gurin inda za a nemi abu a rasa, Allah ya kiyaye, kai ƙarshe ma sai ka zargi wanda bai kamata ka zarge shi ba, saboda ranka ya ɓaci, ciwon abu ji kake yi kamar za a ga abun a gurin wani.
Kamar in ka dawo za a gani. Ba irin zargin da ba za ka yi ba. To, dan Allah ka ji daɗi? Baka ji daɗi ba. Sai aka ce wannan abin kaɗai da ka aikata, ka tsorata musulmi ɗan uwanka, haramun ne tsorata shi, to ka tsorata shi. Na biyu, ransa ya ɓaci, ya shiga damuwa, kuma kai ka sa shi. Na uku kuma ka san dai bai yafe ma ba. Sai in ya ce ya yafe, to da tsorata shi da kai, da ɓata mai rai da kai, da ɗauke mai abu da kai, to shikenan wannan ya yafe maka. Amma in bai yafe maka ba, to akwai. To wannan fa sata kawai salin alin, wato ita sata shine ka zo ka ɗauka sai da ka faki idanu. To amma yanzu abin da ake yi na ƙwacen waya, kaga shi ƙwacen waya ma aka ce. Shi wannan makami, wato wannan fa mutumin ko aikinsa, bari ku ji wani abu, wanda yake zubar da jini ke kashe rai, ko mai sata, ɓarawo. Idan kullum ba ci aka wanda ya sallah Ka'aba sai ka yi adadin ta 1000 za ka samu ladan ba? To wanda ya ɗaukan ma wannan abin naka ya satan maka shi, idan kullum a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah, idan kullum a Ka'aba yake sallah, ba zai shiga aljanna ba sai ka yi mishi. Ba wannan fa ba ma magana wai wuka ka zare ko wannan da faka ido kai ka ɗauka. Ina kuma zara takobi kai? Ai ba ma sai an ce mu ji tsoron Allah mu daina yin ta'addanci ba. Ai ta'addanci haramun ne. Kuma mafi yawa duk wanda yake ta'addanci ɗayan biyu ne, sai dai uku ya shigo. In ma dai jahili ne, ya jahilci girman zubar da jini, to wannan kaga dole za a riƙa mai wa'azi, a ce wannan abin da kake haramun ne, kashe rai haramun ne, tsorata mutum ma, tsorata shi ma, ya ma ga bindiga ma haramun ne, ya ji ƙarar bindigar ka tsorata shi, balantana ka kashe shi, ka zubar da jinin nan, wannan haramun ne. To shi bai sani ba. To yanzu sai ka ta mai wa'azi, to ku daina zubar da jini, ku daina kashe kashen mutane, ku daina duk wani abin da za ku, ku daina. To kaga yanzu ya sani. In ana gaya mashi haramun ne, to in ya zo kuma ya ce da kai, to ni ma an kashe min iyaye, ni ma ka yi min wa'azi in daina zubar da jini, ko min wa'azi in daina kashe-kashe, in daina zubar da jini, in daina ƙwacen shanu ko kora mutane ko kora shanu. To ni kuma an kashe min uwa, an kashe min uba, an kashe min ƴaƴa, an ƙone mana gida, ba su ji ba, ba su gani ba, haka aka yi. To in ka tashi wa'azi ya za ka yi? Yanzu ka yi wa'azi a kansu, to ya za ka yi kuma? To kaga dole sai ka haɗa ɓangare biyu, sai ka ce to wanda ya ƙone maka gida, baka ji ba baka gani ba, yayi zalunci, laifi yayi. Amma da yayi laifi kuma bai baka dama kai kuma ka je ka farwa wani ba. Kamar yadda in wani ne a jinsinka ko a ƙabilarka yayi laifi, bai ba shi dama kuma ya je ya kashe wani wanda bai ji ba bai gani ba. Na biyu, ko kuma shaye-shaye. Wato shi ɗin ya san kashe ran laifi ne, ya san zubar da jinin laifi ne, kuma in dai za ka yi sallah, in dai za ka yi sallah ko ƙaƙa a cikin jam'i, to hasken imani zai zo maka. Da haka zai wahala ka iya ɗaukar bindiga ka bindige mutum, zai wahala ka iya ɗaukar bindiga ka kashe mutum. To sai mutum ya je ya sha shaye. To in ya sha abun maye, to zai fita daga hayyacinsa. Idan ya fita daga hayyacinsa, to kaga yanzu zai je ya ta'addanci, zai je ya zubar da jini, zai yi kashe-kashe, zai abin da saboda mai hankalinsa ya gushe. To ko kuma guda biyun su haɗu, gashi shi bai sani ba, akwai jahilci tattare da shi, kuma gashi yayi shaye-shaye. Kaga abubuwa guda biyu sun haɗu. To mafi yawa, mafi yawa zaka ga waɗanda suke aikata laifuka ba ka raba su da waɗannan. Kuma waɗannan ko da a cikin jami'an tsaro ne suke, domin ko yaƙi aka je, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, ko kashe mutum aka yi, ba a ka a caccaɓa gawarsa, ka a lalata yanayinsa. Amma da dama in ka ga yadda aka wasu kabilar ko yadda aka wasu mutanen, in mutum ya mutu kam ai magana ta ƙare, ba an zaransa ba. Magana ka caccaɓa gawarsa ko kai mai kata-kata da shi ko kai wannan, wannan duka laifi ne a musulunci, haramun ne, laifi. To idan aka gaya mai cewa to wannan haƙƙin na wane ne yana wuyanka, Ba za ka shiga aljanna ba sai ya yafe maka. To misali ka riga ka kashe wancan wanda zai yafe ma din, to yana zai yafe ma? Abu ɗaya ne ya rage ma, in yana da ƴan uwa kuma wanda su suka cancanci jinin shi, shi wanda aka kashe, to su haɗu gaba ɗaya su ce sun yafe. Kun gane? In ba haka ba, in ka cire ibada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a fara mana hisabi sallah. To amma a babin jini, a babin abin da ya shafi kisasi, jini ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai tashi ranar kiyama ya ci kwalau wanda ya kashe shi, ya ce ya Ubangiji, ka tambayi wannan mene bai kashe ni. To ka gani? A'a, kai ba aikinka wannan ba, kai aikinka damfara. Abinda zaka bi shine duk kuɗaɗen mutane a account ɗinsu ba zaman lafiya, kai kuma aikinka damfara. Duk yadda zaka iya cire kuɗi a account ɗin wasu. To yanzu duk wanda aka cire mai naira fa 50 ce ake cira da izininka, ma'ana izininka, ma'ana ka sani, ko da dai baka ji daɗi ba ko baka yadda ba dai tsarin Najeriya ya ba da wannan damar. Amma naira 50 ɗin nan jin ta kake zafi a ranka. Inda za a zo a ce ga 50, me za ka yi? Za ka ci me zan da 50? Amma tunda a cikin kuɗinka aka ciran ma, sai ka ji zafi. To kuma ballantana kawai ka ga an zare maka. ‘Yan yahu an turo mun kuɗi, wani mutum ya ce ga kuɗi nan, a yi haƙuri malam, don Allah an cire zan turo wani zai ansa, zai kai wa suwa da suwa da suwa, kuma zai kai wa iyalina. To lokacin irin yanzu ne dab da babbar sallah, dab babbar sallah ta matso, duka bankuna a cike, lokacin POS bai yawa ba, sai ka bi layi kawai. Sai wani ya zo ce da ni a cikin Forest Academy ai akwai kan ATM. To ni lokacin na san illar yahu, kuma da muka je ni da ma jikina ya ban wani idiga. Wasu mutane dai haka dama dai ba da ka gansu dai tarihun musulmi suna gefe. To a lokacin na haɗu da illar yahu. To yanzu misali wannan abun kana jin zan ji daɗin wannan abun in na tuno shi, ko kana ganin zan yafa wannan? Misali mu je in ni na yafe. To abubuwa da yawa to sai ka daina aikata su. Saboda me? Saboda wannan ranar. A'a, kai cin amana ne, kai ba ka da duk wancan laifin ba za ka ba, amma kai in dai amana ce, wallahi yanzu nan za ka cinye ta. Ayya, ita ma ka faɗi. To ita ai amince ma aka yi ma aka shigar da kai cikin lamarin, to kuma ka zo ka ci amanan wanda ya amince maka. To waɗannan laifukan dan Allah da waɗanda ba ban zayyano ba, a'a, aikinka neman mata, to ka bari. Ba kai ba neman mata. Bahaushe yana da yare mai daɗi dan Allah. Me ya kai wannan yaren daɗi? In aka ce neman mata, me ake nufi? Ya aka shiru? Na'am? Ban ji ba. A'a, ba harshen lalata. To ita ma ka ƙara bin wata. Harkar bariki. Kai tsaye aka ce mai neman mata, me ake nufi? Kawai. Amma Bahaushe sai me kawai ya make ta lokaci guda, sai ya ce me a ƙauye sai a ce lalata. Amma ita kalmar lalata tana da ma'ana da yawa. Kakai min lalata, ma'ana ba waccan take nufi ba. Malalaci, ma'ana ita ma ba kuma waccan take nufi ba. Haka ne? Aka ce lalata, wallahi lalata yayi da wata. To ma'ana an san yayi abun nan. Sai a ce neman mata. To neman mata yana da faɗi. Yaudaran mata, zina da mata, sai me kuma? A kalman a cikin neman mata? To ai guda biyu shine ce sai me? To me? Ai shine sai ka kawo. Yo ai da kuke sauraro na, ni ma ina sauraron ku lokacin. An gane? To duk a daina. Allah ya yafe mana, ya gafarta mana. Duk wanda ya aikata laifi sai ya nadama. Kuma nadama ba sai ka bayyana mutane ba. Ai lokacin da kake zulumi ba ma ka so a ganka. To haka nadama ka ba dole sai kowa ya gani ba. To idan ka tuba ka bari, to ka nisanci da hanyar da za ta haɗa ka. Yanzu misali, Ai budurwa ta ce. Yanzu ka ji wa'azi ka daina ko? Ya za ku rabu da ita? Na'am? Ta yi aure? Oh. To ai in ta yi aure za ka koma wajen wata. Ko? Ya za ka yi? Sai ka goge nambar ta. Farko dai kafin ka goge nambar sai ka yi blocking, sai ka goge nambar. Ai sai da nambar za ka bi. Za ka kira ta. To ba nambar. Kuma ka yi blocking, balantana ta kira ka. Idan ta kira ka da online sai ka ƙara blocking. Kuma ka ji a ranka kana nisanta abun, shikenan fa kawai. Amma wani aikinsa kallon fina-finan banza a waya, kuma suna waya, kuma yana istighfari. To ka cire su daga wayan mana. Na sha faɗa, in za ka tara masallacin nan, a cika masallacin nan ciki, ka kawo dubu ya dubu miliyan 1, a fara da kaina, ce ga wayata, ku tafi da ita, ku je ku yi sati, kowa a duba wayarsa. Wallahi wani miliyan 1n nan sai dai a bata nan gurin. Wani random in da matarsa za ta ɗau waya, to daga ranar ba zai ci miliyan 1 ba. Wani abokinsa, na ta faɗa a wani gari, na ce sirrin waya, sirrin waya, saboda rashin gaskiyarmu da lalacewar mu, idan na an sha abu ina nuna ma, sai za ga waya tana hannuna, ko ba haka ake ba? Sai in riƙe, in ka miƙo da hannunka sai dai in haɗa da hannunka, sai in riƙe nuna ma haka, waya tana isa kan ma fa gaba ɗaya. Na san wayar ka ce fa, kuma zan dawo ma da wayar, amma sai in riƙe, sai in riƙe wayar ina nuna ma, inda tsautsai zai sa a tura hoton gaba ko ai baya, to akwai matsala. Yace wallahi ba haka ne faru. Ni da na tashi sai na tura hoton gaba, aiko na ga abin da bai dace ba. Yace sai da muka bata, muka yi fata-fata. Ka gani? Text message, chatting, gallery, waɗannan su ne hisabi, waɗanda in za a yi mutum hisabi, wani hisaban yasira, wa yanqalibu ila ahli, za a kai shi masarura. Amma wani, to Allah ya yafe mana. Waɗannan duk laifuka ne, mu nisance su, mu daina aikata. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في الصلاة على النجاشي. Babun da ya zo na yi wa Najashi sallah, da Najashi ya rasu an mashi sallah. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما يكسيرا da abinci Allah su ƙara tabbata gare shi ce, innan najashiya kad mata, tabbas haƙiƙa Najashi ya rasu. Fakaraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu ila al-baqi', sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbansa masu albarka zuwa Baqi'a. Fasafafna kalfahu, sai muka yi sahu, nahnu ma'asharar sahaba, Musa bai muka yi sahu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqaddama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba. Fa kabbara arba'a takbirat, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabarbari guda huɗu. Qala haddathana Yahya bin Khalaf wa Muhammad bin Ziyad قال حدثنا بشر بن المفضل وهو السند قال وحدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا هشيم جميعا عن يونس عن أبي قلابة عن أبي المهلب عن عمران بن حسين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أخاكم النجاشي قد مات. Kaga manzon Allah sai ce dan uwan Najashi ya rasu. To in aka ce wani dan uwanka ne, dan uwa a me a nan ake nufi? A musulunci akwai dan uwa a kabila, akwai dan uwa a yare, akwai dan uwa a addini, akwai dan uwa na jini. To dan uwanku na musulunci, dan uwanku a musulunci ya rasu. Fasallu alaihi, kaga nan umarni manzon Allah sai sai ko mashi sallah. Qala faqama fasallaina kalfahu, sai manzon Allah sai sai ya miƙe, sai muka yi sallah sahu bayan sa. Wa inni la fi saffi Thani. Kin ga tsohon kina. Wa inni la fi saffi Thani, ni kuma lokacin ina sahu na biyu. Fa salla alaihi saffai Saffaini, sai muka yi mishi sallah sahu biyu. Ai yawan su ya kai si sahu biyu. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا معاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن حمران بن أعين عن أبي الطفيل المجمع بن جارية الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أكاكم النجاشي قد مات. Tabbas dan uwanku Najashi ya rasu. Faqumu fasallu alaihi, ku miƙe ku mishi sallah. Fasaffafna khalfahu saffaini, sai muka yi sahu biyu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن المثنى ابن سعيد عن قتادة عن أبي الطفيل عن حذيفة بن أسيد أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج بهم فقال. سيدنا حذيفة بن أسيد ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da su, faqala, sai ce: sallu ala akhin lakum, ku yi wa dan uwanku sallah. Mata bi ghairi ardikum, ya rasu ba a garinku ba, ba a ƙasarku ba. Qalu: man huwa? Suka ce waye? Qala: an-Najashi, ya ce shine sayyidina Najashi. قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا مكي ابن إبراهيم أبو السكن عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكبر أربعا. To a ƙarƙashin wannan hadisai da muka karanta akwai hukunci sama da guda 20 a hadisin Najashi. Abu na farko, qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce: wa fi hadha al-hadith ithbat al-salati ala al-mayyit. Wannan hadisin na Najashi ya gwada mana cewa, ya tabbata mana cewa in mutum ya mutu to ana yi mishi sallah. Wa ajma'u ala annaha fardu kifaya. Malamai sun haɗu cewa sallar jana'iza fardul kifaya ce, ma'ana wani ya ɗauke wani, ba dole sai an haɗu ba. Kamar yanzu azhar kowa sai ya yi ta dole, amma sallar gawa ba dole kowa sai ya yi wannan mamacin sallah ba. Wasahihu, abin da yafi inganci, anna fardaha yasqutu bi salati rajulin wahid. Wai inda za a samu mutum ɗaya yayi wa gawa sallah, sallar ta yi, ya wadatar. Wa qila, wasu suka ce yushtaratu ithnani, an yi sharadi mutum biyu. Wa qila salasatun, wasu suka ce mutum uku. Wa qila arba'atun, wasu suka ce mutum huɗu. Wa fihi, ay fi hadha alhadith min al-fawaid anna takbirat al-janazati arba'un, in za a yi wa gawa sallah kabarbari huɗu ake. Wa huwa mazhabina, shine mazhabin Shafi'iyya, wa mazhabil jamhur, da mazhabin jamhur malamai. Wa fihi, ay fi hadha alhadith min alfawaid, a cikin wannan hadisi na fa'ida, dalilu lishafi'i, dalili ne na Imam Shafi'i, wa mawafiqihi, da wanda ya dace da ra'ayinsa, fi salati ala almayyit alghaib. Kun ji salatul ghaib? Idan mutum ya rasu za a yi mai salatul ghaib. Amma wasu malamai sun yi maganganu. Akwai wannan magana ta al-Imam Shafi'i cewa wannan hadisin na Annajashi shine hujja wajen in mutum ya rasu ba a garin da kuke ba, za ku iya tashi ku mai sallah salatul ghaib. An gane da kyau? Wasu kuma malamai suka ce a'a, ba za a yi ba, ba shar'anta haka ba. Wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi kususiyarsa ce. Wa ajabu bi hadha alhadith, suka ba da amsa kan wannan hadisi cewa shi wannan hadisin na Najashi, ai inda wajibi ne, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ai da za a samu ko ina an mai sallah. Wasu kuma malamai suka ce eh, za a yi mai sallah in can din an san ba za a mai ba, kamar shi Najashi. Ai kaga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san a can ba wanda za su mai sallah. To idan a can ba za a yi mai sallah ba, to babu laifi, babu laifi, babu laifi. An gane da kyau? Sai a yi mashi. To amma kuma sun haɗu akan cewa idan ko da a garin ku ya rasu, misali Ya faɗa ruwa an rasa inda yake, sai a mai salatul ga'ib. Wuta ta ƙone shi an rasa komai na shi, sai a mai salatul ga'ib. Dabba ta cinye shi, sai a mai salatul ga'ib. Allah ya kiyaye, ‘yan ta'adda ko su sun an rasa ma gawarsa ko an hana gawarsa, sai a mai salatul ga'ib. Irin waɗannan abin da an rasa gawar mutum, to za a yi mai salatul ga'ib. Wannan duka sun haɗa kai. An gane? Wa fihi mu'jizatun zahiratun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li ilamihi bi mautin Najashi wa huwa fil Habashati fil yawmi alladhi mata fihi. Kuma a wannan hadisin akwai nuna mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da manzon Allah na Madina, Habasha kuma Ethiopia ce, Ethiopia kuma nan Afirka ce, amma ranar da ya rasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbansa. قال القرطبي، أبو العباس القرطبي، a littafinsa المفهم لما أشكل من تلخيص كتاب مسلم ya ce: وفي هذا الحديث احتج به أئمتنا على جواز الإعلام بموت الميت. Kun ji wani hukuncin ko? Da wannan hadisin na Najashi ana kafa hujja babu laifi a sanar da mutuwar mamaci. In mutum ya rasu, a sanar a gari a cewa na ya rasu. Walam yarawhu min an-na'i al-munhayi anhu, ba sa ganin wannan yana cikin na'ayi da aka hana. Na'ayi da aka hana shine fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam: "Iyyakum wan na'i fa inna an-na'ya min amali jahiliya." Na hana sanar da mutuwar mutum yanayin sanarwa ta da za a hau abin hawa, ana biki, ana bukukuwa, ana kuka, a je garin ruwa da wasu abubuwa na biki irin waɗannan, to shi aka hana. Amma dan a sanar babu laifi. Misali, dan a sanar a zo a taru a mai sallah, dan mutane su taru da yawa, a zo a kimtsa shi ma, a zo a yi duk wannan, babu laifi. Shine wanda mu muke yi yanzu. An gane? Amma wancan na jahiliyar ba ma yin sa. Da haka idan wani ya zo ya ce da kai manzon Allah sallallahu alaihi ya hana na'ayi, sai ka ce eh, wannan na'ayin akwai irin wanda aka hana, amma ba wannan ba. Wannan da muke ne yanzu a sana ce Allah ya wani rasuwa, dan a da zo a yi mishi sallah, wannan babu laifi. An gane? Sannan ita kalmar Najashi din suka ce sarauta ce. Asmah, Ashamatun, Ashamatun sunansa, Ashamatun, Ashama shine sunansa. Amma Najashi din suka ce sarauta ce ga wanda yake mulkin Habasha, kamar yadda za a ce Kisra ga wanda ya mallaki Farisa, ko a ce Kaisar ga wanda ya mallaki Rome, ko a ce Kaqan ga wanda ya mallaki Turki, ko a ce Tubba ga wanda ya mallaki Yaman, ko a ce Alqil ga wanda ya mallaki Himyar, ko a ce Amirul Mu'minin ga wanda ya mallaki musulmai, ko a ce Fir'auna ga wanda ya mallaki Gift, ko a ce Aziz ga wanda ya mallaki Misra. Waɗannan ire-iren su dai haka al-Imam Al-Qadi ya kawo a littafinsa Ikmalul Mu'lim. Al-Abbi shi kuma a cikin Ikmalul Mu'lim ya ƙara wannan maganar a ciki. Babu ma ja fi sawabi man salla ala janazati wa man intazara dafnaha. Babun da ya zo na me ke lada. Kun ga musulunci, komi komi da kake gani a musulunci ana samun sakamako ne. Shi yasa ake yi. Mutum ne ya mutu, wajibin ku ne ku binne shi ko ba musulunci ba, domin zai muku wari. To sai musulunci ya ce ga yadda za a binne shi, ga yadda za a gyara, kuma idan kun je kun binne shi kuna da lada. To wai menene lada? Wanda ya sallaci ma mamaci da wanda ya dakon a binne shi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ما yake tsira da mun Allah su kara tabbata gare shi ya ce: man salla ala jinazatin, wanda yayi sallah a bisa gawa, mutum ya rasu aka je aka yi mai sallah, falahu qiratun, yana da yankin lada babba, yana da lada babba. Wa man intazara hatta yufraga minha, wanda kuma ya jira har sai da aka gama, falahu qiratani, to.
To yana da yankin lada guda biyu wanda ya jira sai da aka gama an yi sallah an binne mamaci. Qalu wa mal qiratani? Suka ce ya adadin girman qirati yake? Qala mislu jabalaini. Manzo Allah sai ya ce kamar girman wannan dutsen na Uhud haka girman ladan yake. To kaga da kaje ka sallace shi, kuma da kaje nema mai rahama kai, saboda komi sai da sakamako. In ba sakamako gaskiya ba za a ga komi daidai ba. Eh. Eh. Eh.
Ba mamaki ya bar wasiya, in ya rasu kai za ka masa.
Eh.
Sai kuma ya rasu a kudu. A kudu kuma ya rasu a inda ake tunanin ma duk ba musulmi. Ba ya mai sallah.
Ga kuma wasiyarsa.
Ga kuma wasiyarsa. Yayin da za ka yi salatin ga'ib sai aka ce kudu za ka kalla. Mai farko?
A'a, to ayi magana kai kake yi wanda kaje kake faɗa mana.
Eh.
Eh.
Za ka kalli kudu kai farko.
Eh.
Haka in a yamma yake.
Na'am.
Kai kuma kana gabas.
Na'am.
Yamma za ka To wanda ko baka san a ina yake ba.
Na'am. A'a. Ita kam gawa in za a sallace ta ina ke kallo?
Gabas.
To nan za ka kalla, ko a kudu yake, ko a arewa yake, ko a yamma yake, ko a gabas yake. In ka kalli gabas, ka alama me kake? To ko kudu ka kalla misali. Wanda rewa titin ma daga nan zuwa Kaduna, iya wanda rewa nawa yi? In ka ce kudu, to sai ti ina. Al'aslu wai me manufar yin addu'an nan da sallar? A da shi ma da sallar nake. A'a, a nema mishi rahama. Ko wajen wa ake neman rahamar? To Allah shi ko ina ka fa aina ma tuwallu wujuhakum? Aina ma tuwallu wujuhakum? Duk inda kuka kalla ba Allah na nan ba?
Ba dole ne sai kudu za ka
A'a, ba dole sai kudu ba.
Kawai kalli gabas.
Kawai a kalli gabas. Ni da ka ɗauko magana kama magana ka tana cikin maganganun da na tsallake ban faɗa ba. Na so ita ka take nufi cewa daga cikin abin da zai sa mutum salatul ga'ib, mutum ya mutu a inda ba a tsammanin za a mai sallar kuma ya sa wasiya.
Hakan.
Ya to ai kai ka buge da kallon gabas ko kudu.
Ga wasu ya.
Yau wasu ya kai yau to shi yasa dawo da ke daidai.
A nan General Hospital.
Eh.
Akwai wata ran an kawo wani Kirista.
Eh.
Ya kai wata 2 a kwance.
Eh.
Sai aka kawo wani mai hawan jini unconscious.
Eh.
Aka kwantar da shi kusa da Kirista.
Eh.
‘Yan uwan wannan musulmi sun yi gidimar suna laƙana masa kalmar shahada.
Eh. Eh.
Shi kuma wannan Kirista sai ya karɓa.
Eh. Allahu
Ai da kafin ya fi tsoro. Har wata mata take cewa kai marigayi a gajiyarta.
Eh.
Shi ma ya ji duba wannan musulmi.
Eh.
Shi ma yake cewa kai kuma aka zare masa.
Kirista.
Shi wannan Kirista.
Eh.
Ni za mu kira shi musulmi ya yi kalmar shahada.
Eh. Eh, musulmi. Eh, wanda ya cika da kalmar shahada. Eh.
To, kaga shi ma wannan a wannan lissafin sai nake tunanin to shi kuma ina za a kalla a sallace shi kuma a wancan lissafin.
Gabas za a kalla a sallaci.
Kafin ka ba da wannan amsa.
Eh, ai gabas ake kallo. Ah, okay, saboda ni sai ma yanzu na gane magana kai.
Yawwa.
Kai yanzu a nufin ka idan mutum dan kudu ne. To yanzu misali in dan Saudiya ne dan Allah ya zo ya mutu ina za ki dawo Saudiya? Wato kai nufin ka in dan kudu ne to tunda dan kabi kai wannan ai a sallah ma kai kabilanci. Na'am.
Mazaunin nan ya rasu a kudu.
Eh, shine ai.
Ba a yi mai sallah.
Eh.
Kai kuma ya bar ma wasiya.
Eh.
Ya mai sallah.
Eh.
Sai aka ce za ka kalli kudu. To shi nake tambaya to shi wancan da ya rasu.
Dan shi dan kudu da ya rasu anan.
Amma shi nake tunani.
Eh.
Shi kuma ina za ka kalla ka mai sallah.
Wa shi yasa na faɗa kai magana ka ga tana da muhimmanci amma kai sai ka tafi wani abin daban. Da ɗan kudu, da ɗan gabas, da ɗan arewa, da ɗan yamma, da ɗan ko'ina gabas ake kallo a mai sallah. Yawwa, ka gane yanzu? Qala haddathana Humayd bin na'am. Eh. A'a, ninkin sa biyu. Ai qirat din ma dai ba ma asali ba yana nufin dutse ba ne.
Qiradi. Eh, yana nufin abu mai kima ko daraja. To ko manzo Allah sallallahu ya kwatanta masa da jabalaini ɗin nan ne na me jabalaini dutsen Uhud. To amma asali qiradi yana da abubuwa da yawa. Me zaka ce? Ai ce aka me zaka ce? Ba ce aka in ka faɗe ta kam ni ai ina san wa kake. Eh. A'a, sai a mai da shi wajen kiristoci ko? A'a. A'a. Shi fa abba tambayar da yake yi, za a yi mishi sallah? Eh. To ai kaga ba haka zaka ce ba. A'a. Ina zuwa, to ina zuwa, na gane kai inda kake so. Sai aka ji da yayi kalmar shahadar nan sun ban mana shi? Yawwa, sun tafi da kayan su. To sun tafi da ai to ai jinin su ne. Yanzu na gane ka. Dan haka mutum eh sai mai tunda kai ya
Kuma sai ya ce wai wanda yake to kai kuɗin za ka kalla kai ma.
Na gane. Ni na gane wannan magana taka.
Shi ne kuma yanzu nake tambaya a gaban a gurin ka tunda kai ba kai wannan bayanin ko kaza ba. Ni tambaya ta to shi ko wanda baka san ai.
Idan ka kula an yi wa mutane sallatul ghaib da yawa, ko a waya yanzu kana gani za ka ga ina ake kallo, gabas dai ake kallo. Ka fahimta? Gabas ake kallo. Yanzu na gane maganar ka. To da ya rasu ashe ba su ban mana ba, sai suka taba da shi, sai a mai salatul ghaib saboda an je wannan kalmar shahada. Kai kuma me kace dama za a mai sallah? Eh, za a mai sallah. Ai ni na ɗauka a nan mazaunin nan ne. To a ce aka a asibitin nan. Kaga sai na ɗauka tunda kiristoci nawa ne suke rayuwa a nan.
Shi kansa marigayi annabi.
Eh.
Ya zo ai tattauna muke yanzu to yanzu ya za a yi. Tafiya za su yi su yi irin tasu.
Eh, su.
Tattauna ai ga'in za a yi ba. To sai kuma ji bayanin wani
Haka yake. Kai yanzu kawai ni yanzu abu shi wanka magana malamin can ta ɗauke ka kudu ko arewa za a kalla. To shi yanzu wannan ma mu ɗauka kudu ko arewa, shi dan ina ne? Shi To shi a kalli ina?
Ai ba mu san ɗan ina ne. Shi ne tambaya ta ke ya to malam ne ya shi kuma.
Sai a kalli gabas. Yawa, shikenan yanzu na gane, to kai ma ka gane.
Kuma sannan ka ba ni amsa kowa ma waye. Gabar da ne.
Imana, imana.
Ko ba wancan magana.
A ƙwarai kuwa. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد عن قتادة قال حدثني سالم بن أبي الجعد عن معدان بن أبي طلحة عن ثوبان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى على جنازة فله قيراط. Wanda ya gawa sallah yana da qirati. Wa man shahida dafnaha falahu qiratani, wanda ya halarci binne ta yana da qirati guda biyu. قال فسئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن القراط فقال مثل أحد، مثل أحد. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن المحاربي عن حجاج بن أرطى عن عدي بن ثابت عن زر بن حبيش عن أبي بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى على جنازة فله قيراط ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان والذي نفس محمد بيده القيراط أعظم من أحد هذا. Girman ladan nan ya fi girman dutsen Uhud. To da an yi rasuwa sai kai ƙoƙari ka je ka halarci a gyara gawa ke. Babu ma ja a fil qiyamil janazati, babu ne zo na idan aka zo cewa da gawa ta musulmi, ta yaro, ta mace, ta babba, ta kirista, ta kafirin amana, in dai ba kafirin yaƙi ba, in dai ba kafirin yaƙi ba, to in dai gawa ce zaka miƙe kawai, ba sai musulmi ba. Kun gane? Al'aslu ba gawa ake miƙewa ba, ana miƙewa ne saboda girman ta'azimul lil maut, li sha'anil maut, girmama al'amarin mutuwa. Dan girmama sha'ani da al'amarin mutuwa shi yasa ake miƙewa, ba wai saboda shi mamacin ba. Dan haka in aka ce an yi mutuwa, in yaro ne zaka miƙe, in babba ne zaka miƙe, in mace ce zaka miƙe, in musulmi ne zaka miƙe, in kirista ne zaka miƙe, in arne ne zaka miƙe, Kawai wanda ake kafirin da za ku iya na yaƙi shine ba a miƙewa. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن نافع عن ابن عمر عن عم بن ربيعة عن النبي صلى الله عليه وسلم وحول سند. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سالم عن أبيه عن عامر بن ربيعة سمعه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم الجنازة فقوموا لها حتى تكلفكم أو توضع. Idan kuka ga gawa an zo wucewa da gawa, to ku tashi ku saba mata, ko ce da gurin, ko kuma sai in an aje ta. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهناد بن السري قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: مر على النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة فقام وقال: قوموا فإن للموت فزعا. Manzon Allah sai yana zaune, sai aka wuce da gawa, sai ya miƙe sai ce ku tashi, al'amarin mutuwa akwai firgici a ciki. Kaga ba dan mamacin aka miƙe ba. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن شعبة عن محمد بن منكدر عن مسعود بن الحكم عن علي بن أبي طالب قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم لجنازة فقمنا حتى جلس فجلسنا. قال حدثنا محمد بن بشار وعقبة بن مخارم قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا بشر بن رافع عن عبد الله بن سليمان بن جنادة ابن أبي أمية عن أبيه عن جده عن عبادة بن الصامت قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتبع الجنازة لم يقعد حتى توضع في اللحد. Wannan akwai tattaunawa malamai. A nan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya bugawa a raka. To kun ga ya ku masu mulki ko sarakuna ko masu kuɗi, kasan so inan guda uku ba sa raka gawa. Shi yasa ma duk ran da hakimi ko sarki ya raka gawa sai an ba da labari a ce ai yau fa raka gawa har da sarki, saboda sabon al'amari ne a gurinsa. To kai sarki ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai gwamna ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan majalisa ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai bugawa a raka ta, ashe ana bin gawa a raka. Kai ma haka ne, za ta ran za in baka raka ba kai waye zai raka ka? To idan aka je makabarta, lam yaq'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zama hatta tuda'a fil Lahadi, sai an saka ta a cikin rami. Fa arada lahu habrun, sai kawai ana cikin haka sai ga wani malamin Yahudawa ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala: hakaza nasna'u ya Muhammad? Sai ya ce mu ma a addinin mu haka muke yi. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala: khalifuhu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna, sai ya ce to kowa ya zauna, mu saba wa Yahudawa daga yau. To amma kuma al'amarin ya ci gaba. In aka taho da gawa za a zo a tsaya ne a sa ta a ina? A rami. To daga nan sai ka zauna. Domin haka maganganun suka zo na malamai. Wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya ce ku zauna a saba musu, ba ya nuna aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya rayuwarsu ba ne ba, a'a, na dan wani lokaci. Babu ma ja fi ma yuqalu idza dakala al maqabira, wai addu'a shiga makabarta, in za a shiga makabarta me ake faɗa? Amma hadisin gaba shine yafi zama daidai, shi aka fi haddacewa ma. قال حدثنا إسماعيل بن موسى قال حدثنا شريك بن عبد الله بن عاصم بن عبد الله عن عاصم بن عبيد الله عن عبد الله بن أبي بن ربيعة عن عائشة رضي الله عنها قالت: فقدته، تعني النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin ba kuma ta dogon hadisi, mun karanta cikin At-Tirmidhi, mun karanta cikin Al-Adab al-Mufrad. Tace wata rana na nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na rasa, na nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na rasa. Fa idha huwa bil baqi', sai gashi ashe ya tafi makabartar Baqi'a. Fa qala, da ya je sai ce: assalamu alaikum dar qaumin mu'minina, antum lana faratun wa inna bikum lahiqun, allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum. Allahumma la tahrimna nan ziyada ce bata cikin wannan hadisi, bai inganta ba da wannan lafazin. Addu'a da ake karantawa ga ta nan hadisin gaba. قال حدثنا محمد بن عباد ابن آدم قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai idan aka fita aka je makabarta, kana qailuhum yaqulu, wanda zai shiga zai addu'a sai ya ce assalam. Dan haka daga yau sai ka zo ka haddace wannan. Wannan abu ne mai sauƙi, kowanne mu zai iya yi. Assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakumul afiya. Assalamu alaikum ahlad diyari min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakumul afiya. Shikenan addu'a da ake yi in za a shiga makabarta. Babu ma ja fil julus fil maqabir, babu da ya zo to idan an kai gawa makabarta tsayawa za a yi ko zama za a yi? Anan sai ce zama. Zama ma'ana tsugunnawa kenan, ya danganta da yanayin makabartar. قال حدثنا محمد بن زياد قال حدثنا حماد بن زيد عن يونس بن كباب عن منهال بن عمرو عن زاذان عن البراء بن عازب قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة. Mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ga kai wata gawa. Fa qa'ada hiyal al-qibla, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo na ɓangaren al-qibla, gabas ke. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن عمرو بن قيس عن منهال بن عمرو عن زاذان عن البراء بن عازب قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة فانتهينا إلى القبر. Muka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa janaza wata gawa, sai muka kai zuwa wani kabari. Fajalasa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Wa jalasna, sai muka zauna. Wa ka'anna aw ka'anna ala ru'usina at-tayra. Saboda yadda muke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana natsuwa ne in a gaban manzon Allah ake, ana natsuwa. To yadda muka natsu ka ce an dora natsuwan mu ta kai a ce tsuntsu ya hau kanka. Ka san tsuntsu baya hawa kan abin da yake nina motsi, sai abin da yake la ya taharrak bi ayi shay'in bi ayi wajhin, to sannan tsuntsu ya hau kan abu. Amma an kaga tsuntsu ya hau abu yana motsi, to bishiya ce ita ma, saboda iska ce ke kada ta. To in ya hau abu sai ya samu natsuwa. To saboda biyayyar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zaune kamar tsuntsu ya hau kansu a ce kama shi. Abin nufi, saboda yadda suka sandare suka natsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsuntsu zai iya hawa kansu ya tashi ba tare da ya ji tsoro ba, saboda yadda suka natsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake girmama duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana raye ko baya raye. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in za a faɗa ana da tarbiyyar faɗar su. Amma ka ja tsire, ka ja tsire a bakinka ka fusga, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, a babu girmama manzon Allah ce. Ka basge rake, ai manzon Allah a sai an natsu. Kamar yadda ka san a musulunci an hana yawan rantsuwa, wallahi haka ne, inna ya haka duka wannan raina Allah ne. To haka ba ko ba a saurin rantsuwa, ba kuma kan komai ake rantsuwa ba. Me kimar abin da darajarsa da ma har sai an rantsi? Ana duba girman Allah da ake rantsuwar da shi ne, ba zatin abin da ake tuhuma ka ko kuma kake so ka kare kanka ba. To haka kuma in zaka faɗi magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wannan ba haka ba ne musulunci. In ko ba haka ba sai ka ce to shari'a ta haramta, musulunci ya hana shi, kin sai ka shi. Amma kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar girmamawa. Babu ma ja'a fi idkalil mayyit al-qabra, babu da ya zo na to yadda ake shigar da mamaci kabari. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل ابن عياش قال حدثنا الليث بن أبي سليم عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو السند. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو خالد الأحمر قال حدثنا حجاج عن نافع عن ابن عمر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أدخل الميت القبر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai shigar da mamaci kabari, qala, to kun ji yadda ake, sai a ce bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da an ɗauko gawa, ahalinta, in mutum ya rasu yana da 'ya'ya, to ina 'ya'yansa? 'Ya'yansa ko ƙannansa su suka fi cancanta, ko yayyansa su shigar da shi kabari. In matarka ce, ina mijinta? Mijinta shi ya fi cancanta. In ba shi, 'ya'ya, ko kuma da mijinta da 'ya'yanta da ƙannanta ko yayyanta, wannan dai babu aure tsakaninsu, ko kuma wanda ke maharramanta, sai su shigar da ita. To lokacin da aka ɗauko gawa, za a daga makara sai a aje ta a mataki na farko kenan, ko sai a ƙara ɗauka, sai a saboda kun san za mu karanta yanzu insha Allah, ko da dai hadisi na da rauni amma ma'anarsa mai kyau ce. Kun san gawa a hankali ake mata komai, wanka a hankali ake, saka ta a alkafani a hankali ake, sawa a makara a hankali ake, komai a hankali ake, ba da ƙarfi ake wa gawa ba. To in aka ɗauko ta, mutane, abin da shari'a ta baku dama ku halarci gawa, ku halarci sallah, ku je ku yi sallar, ku je ku raka, ku je ku haka kabari, ku je ku mai addu'a, amma ɗaukar shi ku saka kabari wannan ba naku ba ne. Dan Allah, dan Allah mu riƙa kiyayewa da wannan. Ai mata makoci na ce, a to mata ka ce, ina mijinta? Ai ya rasu, to ina ɗanta, ina ƴaƴanta? Ai ba ta da ya, to ina wanta? Dole za a samu wannan ta. Amma ƙoƙarin da muke da an yi mutuwa, wani ya ta ƙoƙari, dan kai ne mai haka kabari, ba kai ne kuma kai aka dora wajen suka gawa kabari ba. Ka iya haka kabari, ka iya saita kabari da komai da komai, wannan haka yake, amma saka ta akwai wanda shari'a ta ce. To idan aka ɗauko, idan aka saita ta ramin ƙarshe, sai a ce bismillahi wa ala millati rasulillahi. Qala Abu Khalid al-Marra idza wudi'a al-mayyit fi lahadihi, ko kuma ku ce bismillahi wa ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shikenan. Amma abin da ake ce la ilaha illallah, wannan ba sai ba ina ga za mu karanta a nan, amma dai ni dai ban gaishe ba. Ba haka ake faɗa ba? Ana sakawa sai gaban ka ya faɗi, sai a haɗa la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa an je a sa'a. To wannan addu'a Allah sa an je a sa'a tana da kyau, amma wannan la ilaha illa ake yi ba a ce a ce kawai ce aiki bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Tunda an ce rasulullah ƙarshe me ya kamata a yi? Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta mashi. Ba shikenan ba ne? Komai koya, duk abin da ka sani da musulunci gashi koya ma ake. To me yasa wannan ba a kawo ta ba? Wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah. An gane? Ko ka ce bismillah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah. Kun ga kenan su yana da fuska uku. Bismillah ala millati rasulillah na ɗaya, bismillah ala sunnati rasulillah na biyu, bismillah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah. قال حدثنا عبد الملك ابن محمد الرقاشي قال حدثنا عبد العزيز بن قطاب قال حدثنا مندل بن علي قال أخبرني محمد بن عبيد الله بن أبي رافع عن داود بن حسين عن أبيه عن أبي رافع قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سعدا ورش على قبره ماء. وما معنى صلى؟ نعم، نجوا addu'a ai mai sallah a kware ko ah ban sana ai kai ƙoƙari ba wannan ma ya zo ya bata balantana kai ai kai ƙoƙari kai ba littafi a gaban kai shi ba akwai chai fa ai mai addu'a. Ai na ka taba ganin sallah ta sirrin kuma tana nufin addu'a duk duniya a wannan larabci? Eh,
Kace sallah ala sunnati rasul.
A'a, sallah rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine za a fassara mana. A'a, zan fassara ranka daɗe. Eh, na'am. Na'am? Ban ji ba. Tasliya? A'a. Ba tasliya ba.
Kai ne da fasara ba.
Eh, ranka daɗe zan yi insha Allah. Yaya?
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam salla bi ma'ana akaza Sa'ad, ya shigar da shi a hankali shine sallah. Ya kama Sa'adu ya shigar da shi kabari a hankali, bayan an binne kuma warasha ala qabrihi ma'an, sai ibruwa yayyafa kabarinsa. Dan haka sallah akaza akaza take ne. Eh, taka? To ai shi yasa da Malam Sani fa kai ga littafi a gaban ka, ai shi yasa Malam Musa da yayi matsayin nuna shi bai sani ba. Kai kuma sai kai da ganganci kai irin ka fassara da shi kuma Sani ya hau kanka ya bi ko da eh iman yawa ta yawa ya ta zarewa a hankali ba ya tasallu, kaga ai sinu ce kware kuwa ita ce ta zarewa, ya zare shi a hankali daga makara ya sa shi a kabari. قال حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا المحاربي عن عمرو بن قيس عن عطية عن أبي سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكذ من قبل القبلة. من زن الله صلى الله عليه وسلم تنكما أسموني يفسر مني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكذ من قبل القبلة. أه؟ To ya aka shiru ba a gama haɗa ba ne har yanzu? Kai gyara zaman ka, in ba za ka iya ba jingini kan ƙara gani ka zo karatu ka bi ƙafa. Ai ba wanda zai ga da kai nake in ka zargu, amma kai ka san da kai nake, kan ƙara bi ƙafa ka. Kana ɗalibin ilimi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke karantawa. To aka ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ukida min qibalil qibla, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kama shi, an dago shi, an saita shi, an shigar da shi kabari ta siffar ta fuska alqibla, ma'ana an wajjahar da fuskar sa alqibla, min qibalil qibla, ta fuska alqibla, wasu qibla istiqbalan, aka saita shi ya fuskanci alqibla fuskanta sosai yadda ya kamata aka fuskance shi. Wastalla istilalan, aka zare shi daga makara, aka saka shi a hankali, aka kwantar da shi a hankali. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حماد بن عبد الرحمن الكلبي قال حدثنا إدريس الأودي عن سعيد بن مسيب قال حضرت ابن عمر في جنازة. نجي نهلرشي عبد الله بن عمر وجن وتا صلى غاوة. فلما وضعها في اللحد، da aka saka gawa a kabari, qala bismillah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah, sai ya faɗi wannan addu'a. Falamma ukida fi taswiyatil labni, da aka gama saita kabarin, ana gyara kabarin, ana ƙasar kabarin, ana gyara ta, ana saita ta. Qala, sai ya ce Allahumma ajirha min ash-shaytani wa min azabil qabri. Ya Allah, wannan mamaci ka tseratar da shi daga sharrin shaytan, daga azabar kabari. Allahumma jafil arda an jambayha, Allah kai ka buɗaɗa ƙasar daga geffansa, ka buɗaɗa ta. Wa sa'id ruhaha, Allah ka daga ruhinta zuwa ga aljanna. Walaqiha minka ridwanan, Allah ka haɗu da ita, ta haɗu da rahamarka da yaddarka. Qultu, sai na ce da shi, ya Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar akramukallah, ashay'un sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam am qultahu bi ra'yika? Malam, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, ko kuma dai kai ne kake faɗan magana ka? Qala inni idhan laqadirun, ni kuma in faɗi magana ai da na yi tsaurin ido a ce ni ne zan faɗi magana a musulunci. Bal shay'un sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a'a, abu ne na ji shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ma ja fi istihbabil Lahadi, babun da ya zo na ana so ayi lahadu. Lahadu ba shi muke ba mu. Irin kabarin da ake yi a Saudiya da irin guraren can, za a haka kabari ya kawo ma nan ƙirji. Wani yanzu ko babban malamin duniya al'allama Ashak muhaddith al-athar Abu Ishaq al-Huwaini da ya rasu cikin azumin nan, ai kaga shi irin motar nan mata gini wanda mai iba ƙasa haka, ita ce ma ta ɗebo ƙasa kawai ta tura kabarin.
Saboda kafin ga duwatsu, ga yanayin gurin, kafin a gama za a daɗe, saboda ƙasar sai kabarin ya zo ma wajen nan. An gama haƙa shi kamar nan misali teburin nan, to sai kuma a zo a rarake daga gabas, a rarake daga gabas, to sai a sa mutum, sai a zo a sa duwatsu a jere, sai a kwaba ƙasa a manne, shikenan. Ta yadda inda zaka tsaya tsakiyar kabarin ka kalla, za ka ga babu komai. Kabarin yana daga ɓangaren mai gabas, sai a zubo ƙasa. Kaga tsakanin kabari da inda mutum yake da nisa, nasu yafi namu mai tsawo. Kaga mu namu ai nisan duniya, uwan ma tana kaiwa gwiwa kuwa, ai sai dai har da yar inda zaka zira kafarka shine za a ce iya tun daga can ramin zuwa gwiwa, ko zai wuce gwiwa? To har ya zai wuce gwiwa, amma uwa ba ta wuce gwiwa mafi yawa, ba ma ta kaiwa. To mu kuma shikku muke. To lahadu shine wancan kabarin. To shi kuma aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanayin ƙasar gurin ko yanayin tsoron namun daji shi ke sa ai wannan. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا حكام بن سلم الرازي هكذا سمعت علي بن عبد الأعلى يذكر عن أبيه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللحد لنا والشق لغيرنا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lahadu namu, shiku kuma na wasu mu. Shi kuma aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا إسماعيل ابن موسى الصدي قال حدثنا شريك عن أبي اليقظان عن زاذان عن جابر بن عبد الله البجلي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللحد لنا والشق لغيرنا. قال حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا عبد الله بن جعفر عن الزهري عن إسماعيل بن محمد أبو عامر قال حدثنا عبد الله بن جعفر الزهري عن إسماعيل بن محمد بن سعد عن عامر بن سعد عن سعد أنه قال: ilhadu li lahadan, ya ce ku min ramin kabari lahadu, wansibu alayya labina, ku sa tubala da marmara ku toshe, nasban, ku kafa shi ku toshe, kama fu ila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda aka yi manzon Allah tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi. Babu ma ja fi shakki, babun da ya zo na shukku shine irin kabarin. قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا مبارك بن فضالة قال حدثني حميد الطويل عن أنس بن مالك قال: لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم كان بالمدينة رجل يلحد وآخر يطرح. To a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a Madina, masu hakan kabari kala biyu ne, akwai mai shakku, akwai mai lahadu. Faqalu, sai sahabbai suka ce, to yanzu wani irin kabari za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai suka ce: nastakiru rabbana, bari mu baiwa ubangijin mu zabi, wa nab'asu ilaihi ma, a aika kowa ya zo. Sai aka ce to kawai a aika kowa ya zo, in ya so wanda ya fara zuwa, fa ayyuhuma subiqa, duk wanda ya fara zuwa, taraknahu, sai mu bashi ayo manzon Allah shi. Fa ursila ilaihi ma fa sabaqa sahibul Lahadi, sai aka aika mai lahadu shi ya fara zuwa. Falahadu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka manzon Allah lahadu. قال حدثنا عمر بن شبة ابن أبي عبيدة بن زيد قال حدثنا عبيد بن طفيل المقري قال حدثنا عبد الرحمن ابن أبي مليكة القرشي قال حدثنا ابن أبي مليكة عن عائشة قالت: لما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في اللحد والشك. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai ake saɓani wani irin kabari za a mai, lahadu ko shakku, hatta takallamu fi dalika, sai da suka yi magana game da haka. Wartafa'at aswatuhum, suka daga sautinsu. Faqala Umar: la taskhabu, la taskhabu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hayyan wala mayitan, kar ku daga muryarku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da rai ko baya ya bar duniya, aw kalimatin nahwaha, ko ya faɗo ta kalma kwatankwacin ta. Fa arsalu ila shaqqaq wallahi, ku aika da shaqqaq da lahid, kowa ya zo jami'an, ku aika gaba ɗaya. Fa ja'a al-lahidu falahada li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, summa dufina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu ma ja fi hafril qabri, babu da ya zo na hakan kabari, tona kabari kenan. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا موسى بن عبيدة قال حدثني سعيد بن أبي سعيد عن الأدرعي السلمي قال جئت ليلة الأجرس أحرس النبي صلى الله عليه وسلم. وترانا نزو ina gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza rajulun qira'atuhu aliyatu, sai ga wani mutum yana karatu ya daga muryarsa. Fakaraja annabi sallallahu alaihi wasallam fa qultu ya rasulullah, sai ya fito ya ce ya ma'aikin Allah, haza mura'in, wannan mai karatun yake. Qala fa mata bil Madinati, wannan mutumin ba sai ajalin sa ya bayyana sa a garin Madina. Fa faza'u min jihazihi, sai aka firgita wajen gyara shi da kintsa shi. Fa hamalu na'ashahu, sai aka ɗauko makararsa, gawarsa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam irqabu bihi rafaqa Allah bihi. Manzo Allah sai ya ce ku yi a hankali, Allah ya tausasa mishi. Innahu kana yuhibbu Allah wa rasulahu, haqiqa yana son Allah da manzansa. Qala wa hafara hufratahu, sai aka tona kabarinsa. Fa qala ausi'u lahu awsa Allahu alai, sai manzo Allah sai ya ce ku buɗa mashi, Allah zai buɗa. Fa qala ba'd ashabihi ya rasulullah laqad hazinta alai, sai wasu suka ce ya ma'aikin Allah, mun ga ka damu da mutuwar wannan bawan Allah. Fa qala ajal, ba yake shi haka ne, innahu kana yuhibbu Allah wa rasulahu, ai yana son Allah, yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran hadisi biyu ko da dai hadisin da ibi ne wannan. Qala haddathana Azhar bin Marwan qala haddathana Abdul Warith ibn Sa'id qala haddathana Ayyub an Humayd bin Hilal an Abi Dahma an Hisham bin Amir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahfiru wa awsi'u wa ahsinu, wa haqa ramu, ku yalwata ku kyautata. Babu ma ja fil alamati fil qabri, babu da ya zo na in an binne mutum a kabari to za a iya ɗaukar dutse sai a je a sa a kan kabarin dan ya zama alama, marmara ko dutse shi aka yadda, ko marmara ko dutse ko wani abu. Amma rubuta suna da date ɗin da ya rasu a rubuta a jikin allo haramun ne. Ai yanzu ma da aka hana wa'azi, aka yi wa'azi aka daina, aka ce a daina aka ki daina, sai barayin karafuna suka kawo gyara. Yan ake cewa su yan jari bola sai suka ce to tunda wa'azin malamai ya ƙi jari bola sai su je ba abin da muke magana da su akan laifuka. Wannan wani dan adam ne ya gama rayuwarsa ya mutu aka binne shi ba imani, kai kuma ka cire karfan ka balle. قال حدثنا العباس بن جعفر قال حدثنا محمد بن أيوب أبو هريرة الواسطي قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن كثير بن زيد عن زينب بنت نبيط عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلم قبر عثمان بن مظعون بسكرة. من زن الله صلى الله عليه وسلم يا سا مرمرة a kabarin Usman bin Maz'un. Lokacin da ya rasu sai ya sa marmara. Marmara da aka sa ta zama alama ne, amma gini akan kabari za mu karanta rana ita insha Allah me hukuncin shi kansa kabarin ya ake so ya zama ko daga shi, me hukuncin gini akai ko rubuce-rubuce da ake, wannan laifi ne, ba daidai ba ne ba. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.